Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 19. Wace gari Sabrin jin zuwa ta sai mu fita ce. Direba ya kai ta, ta ce ita hutawa za ta yi. Dama Maimuna ba ta je ta ba don sun yau yawo za su. Suna zaune a falo mama na yi wa Sabrin kalba. Khalifa ne dai ya shigo ya mamakin gashin Sabrin. Kasa shiru ya sai da ya ce, "Wow mama, amma dai baban yarinya nan shuwa Arab ne. Kin ga yarinya ba zubin Hausawa ba, jibi ba uban gashi." Hararsa mama ce wanda aka yi sanya su kai tare da ɗanyen murmushi. Ya ce, "Ni fa gaskiya mama na yi kamu 'yar gida za a yi." Harara ta dalla mai ta ce, "Ka ji mun mara kunya, a gaban na kake faɗa haka?" Ya haƙuri mama. Ai dan kar a yi min shigo shigo ba zurfi shi yasa, dan a san da ni da wuri. Girgiza kai ce tare da cewa, "Sai ka samu Anta Aisha babbar yaya ka faɗa mata." Mama, to ni dai Allah da gaske nake son ta nake yi. Kin ga saura shekara 1 na gama digiri ina, kin ga sannan ita ma ta kammala karatunta. Serious fa ma, ba wasa ba Allah. Numfashi mama ta da tare da girgiza kai ta ce, "Allah ya shirye ka Khalifa da rashin kunya. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Idan kun daidaita kanku ai ba wata matsala. Zan fi kowa farin ciki." Wani sanyi ya ji a ran shi kamar ya sauke dutse kafin ya saki sassanyen murmushi. Ya ce, "Na gode, na gode mama." Sabrin da bata san inda kan zancen ya dosa ba. Mama na gaya mata kitson ta miƙe tana turo baki. Ita ala dole zafi. Dariya Khalifa ya ce, "Ashe dai matar ta raguwa ce." Zaro idanuwa ta sosai kafin ta turo baki gaba ta ce, "Kar ka ƙara ce mu matar ka, idan ka ƙara zan haɗa ka da Dad. Ni ba matar kowa ba ce." To budurwa ta zan ce kenan. A rana ta dalla masa ta ce, "To ce maka aka ina son ka? A'a, san nake nema ko kaɗan ne ya ƙanwata." Ya faɗa yana dariya. Ya ne fuska ta ce, "Sai na yi maka interview. Idan ka ci sai ka zama saurayi na, idan ko ka faɗi na haɗa maka har da tara." Dariya sosai Khalifa ya, mama ko miƙewa ce ta ce, "Bi ta haɗu kenan, marasa kunya. Allah ya shirye ku." Barin falon yana ganin haka ya matso inda take ce, "To a yi min interview ɗin yanzu ko zan samu shiga a fadar Gimbiya." Sai da ta ƙare mishi kallo kafin ta ce, "Abu ne mai sauƙi in dai kai ba ci ma zaune ba ne na farko. An jima ana la'asar za ka fita da mu a mota ka kai mu duk inda muke so ba tare da ka gaji ba, kuma ka kashe mana duk abin da muke so mu da ƙawayenmu. Na biyu, za ka saya min ƙatuwar roba ice cream. Yau, gobe, jibi, duk sanda nake so kai za ka saya min. Na uku kuma sai na ga ka cinye wannan zan baka na ukun." Khalifa me zai yi ba dariya ba, shi dai wallahi komai na Sabir ne ya masa. Lokaci guda yarinyar ta shiga ransa. Ga saurin sabanta da rashin bakuntarsa. Shi ma ya masa uwa uba ga shagwaba wacce ta bi jikinta. Gani yana mata dariya ne ya sanya ta fara jira kafa ta ce, "Ni ma ce da za ka yi min dariya ko?" Cikin sauri ya ce, "Afuwan, ya haƙuri Gimbiya. Na ji, zan yi da abin da ake so in dai zan samu fada a birnin zuciyarki." Dariya Saburin ce tare da ruga ta faɗa ɗakin su. Ɗakin su Maimun tana zuwa ta faɗa jikinta tare da cewa, "Albishir." Ta ce, "Goro ƙauna, na samo mana giran da zai yi yawo da mu yau, ya yi mana siyayya." Cikin ɗauki Maimun ta ce, "Allah bai siyo na garan kika samo mana, ya Khalifa mana, wai cewa yana suna shine na ce sai ya kai mu unguwa an jima." Haɗa fuska ta Maimun ta ce, "Don baki da mutunci yayin namu ne garan?" Dariya Saburin ta ce, "To ina ruwana da yayin ki ne, gara ne mana, tunda zai kai mu inda muke so ya mana gagarumar sayayya. To idan ba gara ba me zan ce mishi?" Dinduwa baya Maimun ta kai mata wanda sosai ta ji sai da ta yi tsara. Mikewar da za ta yi ita ma ta dage hannu biyu ta ɗuma mata wanda ya fi nata. Ita ma sai da ta yi tana shirin ƙara mata wani ta ce, "Ya haƙuri don Allah yar uwa, wasa nake miki fa. Na ji ya Khalifa gara ne." Dariya sosai Saburin ta har da riƙe ciki ta ce, "Wai ke me yaya ko?" Kafin la'asar tuni sun shirya kamar koyaushe, shigar ta ta ƙananan kaya ne kasancewar wasu wani matsi ta ba.
Amma sun mata kyau. Kyakkyawan gilas ɗinta da ke ƙara kyakkyawar fuskar ta kyau ta sa. Farar kyawun da Sabirin ta ɓata baki ne, Khalifa ko kasa kau da idon shi a kanta. Don wankan ya yi bala'in tafiya da imanin shi. Yawo ya dinga yi da su gida-gida, waje-waje. Kuɗi yake kashe musu sosai, kasancewar akwai wasa da dariya tsakanin su. Da ƙannan nashi ya sanya Maimun jinsa da cewa yau Sabirin ta maida shi bi ta zaizai. Shi da in zai fita ko ragin hanya baya musu, shi ne yau yake ta gararan ba da su. Sabarin kayan daɗi sai da ta rasa inda za ta sanya wasu saboda cikewar cikinta. Ko da suka koma gida, dariya ta tare da yi masa sai an jima. Ta ce, "Good, ka tsallake ɗaya, saura biyu saurayin Sabirin." Ta faɗa cikin shaƙiyanci. "O, abun wasan ki ma kika mai da ni kenan ko? Ko budurwar Khalifa?" Dariya ta tare da rugawa cikin. Ba samu miji a gidan ba, sai daga can gida ta wuce. Wanda ake kawai ta shiga ta fitsarin da take jin shi tana waje tare da hayewa gado. Maimun ko haɗe sallolin da ba su yi ba sai ta kalle ta ce, "Ba za ki sallah ba za ki kwanta?" "Ba za a yi ɗin ba, ina ruwanki yar sa ido?" "To ko ba kya sallar ne?" cewar Maimun. Saboda da bata san me take nufi ba cewa ta yi, "I, ba na yi." "Wala zan faɗa mama na ce ba kya cika sallah sai kin ga dama." Banza ce mata saboda a gajiye take, mugun bacci ne a idonta. Ba jimawa kuwa baccin ya ɗauke ta. A rufe idonsa yake, yanayin kada iskar lambun ke masa daɗi. Wata duniyar kogin tunani ya lura wanda bai san da zuwa aminin nasa ba. Sai da ya taba shi ne ya iya miƙewa zaune ya kalle shi. Yake, "Faruk, yaushe ka shigo?" Yana zama kan kujerar da ke fuskantar shi yake, "Kana tunani ta za a ƙasar na zo? Ni fa kwanan nan na kasa gane tunanin me kake yawan yi, wanda a da ban san ka da shi ba. Ajiye magana na a gefe, na san da gida kake tunda na ga zuwan sammakon nan. Kai ya su mama?" Murmushi ya ce, "Wannan karan ko baka tanka daidai ba, daga hotel nake tare da mutuniyar Jalila." Dogon tsaki yana da ja lokaci guda fuskarsa ta ya ce, "Wallahi ka ji tsoron Allah Faruk. Ina faɗa maka tun ba yanzu ba, me zai hana ka yi aure akan kula-kulan matan banzan nan da kake?" Gyara zama ya kan kujerar da yake tare da sakin shi murmushi. Ya ce, "Ba za ka gane ba ne abokina. Ka san dai sarai halina, ba zan taɓa aikata zina ba. Kawai da yana rage zafi ne da su. Ka san rayuwar ba ta yiwuwa sai da mata. Aure kuma da kake magana na yi, zan yi shi kwanan nan insha Allah. Ina da matar aure na sabuwa kar da ne kamu tun tana tsumman goyo. Yanzu ko nesa ta matso kusa. Yanzu haka maganar da nake maka, idan ba ta je SS1 ba to ta wuce 2. Yanzu ma idan na ce ina son a ɗaura min aure da kayana a bani, za a bani, domin cousin sister ɗita ce. Tun tana jaririya Allah ya jarabce ni da son yarinyar, kuma mahaifinta kanshi ya bani. Sai ma ka ganta aboki, yarinyar ta haɗu. Ba ta kama da yaran Hausawa. Bar ka ga hotonta lokacin sun zo nan da iyayenta muka yi a beach." Ya faɗa yana lalubo wayarsa da niyyar nuna masa. Anwar ne katse da cewa, "Zan shiga ciki, idan ka gama zubar ma da barak." Yana gama faɗa haka ya gaba abin shi. Da ya faru ya ce, "Sarautar ta motsa kenan, amma fa ka iya wulakanci mutumin nan. Ina ta zuba ka maida na rediyo, amma muskilin kawai ka tashi ka bar ni. Sarkin tsoron mata kawai." Ranar Lahadi da yamma Khalifa ya mayar da ita Bira tare da Maimun da ta mata rakiya, kasancewar mamansu ta aike su. Ya sanya ba su samu damar shiga ciki ba, suka sauke ta a waje. Juyawar da za ta yi ta hango Haidar tsaye runguma da hannayensa a biyu a jikin motarsa. Kallo ɗaya ta masa ta tsorata, tunowa da dukan da kuma kashedin da ya Anwar ya mata a kan shi. Hakan ya sa ta saurin juyawa cikin sauriya tana hada da gudu-gudu. Haidar na ganin haka hankalin shi ya tashi, a tunanin shi sakuwar da suka yi lokaci guda Anwar bai isa ya raba su ba. Bai san lokacin da ya biyo ta cikin sauri.
Taku bai fi 5 baya cin mata, cikin sauri ya riƙo hannunta, wanda hakan ya sanya ta juyowa ruɗe. Tana kallon shi kamar za ta kuka, ta ce, "Ni da ka sake ni, so kake ya Beauty ya gama ya kashe ni? Ka rabu da ni, ya raba ni da kai, ya ce ya ƙara ganina da kai sai ya kusa kashe ni." Cikin ɓacin rai da ke shi har ya isa ya raba ni da ke, Pretty? Kafin ya ja hannunta cikin zafin nama, bai jire ta ko'ina ba sai gaban motarsa. Tana ganin haka ya sanya ta fito da idanuwa da cike da faɗa ta ce, "Me haka, sace ni za ka yi komi?" Haɗe hannayen sa waje guda alamun ta ya haƙuri kafin ya ce, "Na yi kewarki sosai fa, Pretty." Turo baki ce tare da banka mashara ta ce, "Ni da wallahi ka sauke ni, kar ya gan mu." Wani irin baƙin ciki ya da ke ji idan ya ji ta ambaci yayan nan. Haɗa fuska ya ce, "Ki tsanuwar baya gari fa, yana Legas, ba mai ganin ma, ice cream da kaza zan saya miki, ai kina so ko?" Cikin sauri ta jiyo cike da kuruciya ta ce, "Da gaske?" Murmushi ya sakar mata ya ce, "Da gaske mana, mu je na kai ki je ki ci da abin da kike so, duk inda kike so yau zan kai ki. Ai na san kina so." Cikin sauri ta ce, "Iyi, amma mami faɗa za ta yi min." Ta da motar ya ce, "Ai ba za ki faɗa mata ba ko?" Cikin sauri ta ce, "Iyi, kuma ma ba za ta gane ba, tunda ban ma shiga gidan ba, da gidan su ne mun nake a can ne kwana 2." Wani haɗaɗɗen joint ya kai ta, abubuwa masu tsada ta ci masu rai da lafiya, sai da ta cikin ta ba guri. Ganin duhun magarba ya fara ne sanya ta kallon ta ce, "To ka maida ni gida yanzu, kar mami ta yawan faɗa." "Ok Pretty, an gama." Anya ba abin da yake sai satar kallon ta, da sun haɗa ido ta banka mishi rara, shi kuma yayi dariya. Ba da yawo ne ba sai bi ta yayi fakin. Cike da mamaki ta kalle tare da haɗe fuska ta ce, "Me yasa za ka tsaya? Kina zuwa club ne?" Wani irin banzan kallo ta masa ta ce, "Da yake an gaya maka ni yar iska ce. Kamar da ni gida, kar ne maka abin da baka yi tsammani ba." Riƙo hannunta yayi, wata tsawa da bai taɓa jin irin ta ba ta raka masa, wanda ya sanya sakin hannunta ba shiri tare da cewa, "Subhanallahi, me aka, Pretty?" Cike da faɗa ta buga a gaban mota ta ce, "Na rantse da Allah, ko ka maida ni gida ko na buga maka ihu na ce sato ni kai." Sanin cewa za ta aikata ya sanya Haidar saurin ta da motar ya ce, "Ya haƙuri Pretty, ba kai ga haka ba, wasa nake miki." Dogon tsaki ta ja ta kau da kai. Cike da mamaki mami ta dube ta ce, "Lafiya dai Yarima, zuwan ba zata haka ba notice, sai dai kawai maganka a kwatsam?" Murmushi kawai ya ce, "Lafiya lau mami, na samu wani ɗan hutu ne shi yasa na taho." Girgiza kai ce ta ce, "Allah sarki, to ya wajen aikin?" Sun taɓa hira sosai. Anwar sai baza ido yake ga ta inda zai ga Sabrin ta ɓullo. Amma bai ganta ba, hakan ya sanya shi kasa yin shiru. Ya ce, "Mami, wai ina yaran nan?" "Wani yaran fa, su Mufi?" Kuma da tana ciki yadda take bita. Har ka tuno min, tun da Zainab ta ce min Khadija sun taho, bari na kira na ji lafiya. Har yanzu bayan magarba ta wuce ba su shigo ba. Amma mami sai da na ce fa kar ta je. Tana kara waya kunnenta ta ce, "Kwana biyu dai, kwana biyu dai ba wani abun ba, ai kaga ta je ta yi zumunci ne fa da yan uwa." Bai kuma cewa uffan ba sai danna waya da ya bayan gama wayar da mami. Ta kalle shi ta ce, "Kana ji, tun bayan la'asar Khalifa suka kawo ta har gida, to ina ta har yanzu?" Ta faɗa damuwa da ke a fuskarta. Maryam da ke gefe tana amfani da waya tun bayan gaishe da Anwar da ta bata kuma cewa komai ba. Ta ce, "Gaskiya mami sai kin kula wallahi sosai akan Khadija, wallahi tana da matsala. Yanzu ina ta fi sabilillahi a daren nan?" "Ina fa zan sani ni ma, kira mun Farmata mu tambaye ta, tunda su suke kula da waje. Ko ta ganta." Kin ga abin da yasa nake ka a bar da tafin mami, cewar Anwar. Aikin gama ai ya gama. Dawowa Maryam ta tare da Hadima Falmata kanta a ƙasa. Ta kawo gaisuwa. Mami ta ce, "Dan Allah ba ki ga Khadija da yamma a gidan nan ba?" "Ranki ya daɗe shugaba ta, ban ga shigowarta ba gaskiya, amma na ga shigar ta motar Haidar. Dab da magariba ya ja suka bar masarautar." "Me Haidar?" Ya faɗa a matuƙar tsawace tare da miƙewa cikin ƙololuwar ɓacin rai. Ta mamami hankali ta ce ta ce, "Na ga ta kaina ni Aisha, Haidar tare da Khadija." Saurin sallamar Falmata saurin sallamar Falmata mami ke tare da miƙewa ta ce, tabbas zan ɗauki mummunan mataki. Zan je na yi wacce ta kawo shi gidan kashedi ya fita daga harkar yarinya ta, ko hukuma ta raba mu. Ta miƙe a matuƙar fusace za ta yi waje. Maryam ce ta raguwa ta ce, haba mami, ya za ki zama irin ta ke ma? Girman ki ya faɗa a idon mutane. Ba ita ya kamata ki yi wa magana ba, ita Sabarin ɗin ya dace a ɗauki mataki a kanta. Amma kin san dai sarai ita yarinya ce mai ƙuruciya. Idan fa ya mata wayo ya ɓata mata rayuwa, na cewa iyayenta ne da suka ba mun amanar ta a hannuna. Cewar mami cike da fushi. Kin ga mami, ba za a kai ga haka ba. Ki zauna mu jira dawowar tata. Da ƙyar Maryam ta samu mami ta fasa zuwa wajen Mama Talatu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.